Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwa musulmi, ina yi muku fatan alkhairi tare kuma da jaje game da wannan annoba da ta addabi duniya gabaki ɗaya. To ina fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi kuma ya sa mu dace, kuma mu da ba mu ɗauke da wannan ciwo, Allah Ubangiji ya ba mu kariya. Musulmai da suke ciki wanda suka rasu, Allah ya ji kansu. To alhamdulillahi, a wancan lokacin mun tattauna kan wannan cuta ta COVID-19. Insha Allah kuma a ƙarshen wannan program namu na yau za mu ɗan yi tsokaci a kai. Amma insha Allah kafin hakan za mu tattauna akan wata cuta wadda ita ma tana ta addabi mutane a faɗin duniya gabaki ɗaya. To amma da yake ba wai ɗaukar mutane take da yawa ba, shi yasa ita ba a damu da ita ba, aka damu da wannan cuta ta COVID-19, wanda kuma ita ma wannan cuta tana illata mutane a faɗin duniya. To amma sai dai mutane suna mutuwa a hankula a hankula. Wannan cuta ba wata cuta ce ba sai ciwon ƙoda, wanda ake kira da nephritis a turanci. To na farko, kafin mu je kan ciwon, ya kamata a ce mu san menene amfanin ƙoda, wani dalili ne Ubangiji ya sa ya sanya mana ƙoda. Na farko dai mu sani cewa Ubangiji ya tsara mana abin da ake kira da excretory system, wato tsarin magudanar fitsari, wadda ta fara daga ƙodar mutum zuwa cikin bladder har kuma zuwa gaban ɗa namiji ko kuma gaban ƴa mace. Ubangiji ya sanya mana ƙoda domin ta gabatar mana da abubuwa guda uku. Na farko dai, ƙoda tana taimakawa jikin mutum gurin ƙara tace masa gurɓataccen jini ta mai da shi mai kyau. Sannan abu na biyu, Ubangiji ya sanya ƙoda domin ta daidaita maka ruwan jikinka, ta yi balancing ɗinsa, ta tace mara kyau ta tura shi zuwa bladder, wanda kuma yake da kyan ta tura shi zuwa sassan jikinka, wanda kuma tana samun taimakon wani ruwa da ake kira da vasopressin hormone, wato alharamun biology. Wannan ruwa na vasopressin hormone yana cikin wani ɗaki a cikin ƙwaƙwalwar bil'adama wanda ake kira da wannan ɗaki da alkhabat, wato pituitary gland. Yana saukowa ya biyo sensory fibers ya taho zuwa ƙoda domin ya taimaka wa ruwan cikin jikinka yadda za a samu a tace shi, ya fitar da dukkanin wata ƙwayar cuta, shine yake komawa cikin fitsari. Wanda kuma yake mai kyan, sai Ubangiji ya ba shi iko ya sarrafa shi, ya tura shi zuwa cikin jikinka, sannan ya tafi zuwa wasu ƙoramu kuma ya samu ya kwanta. To wannan shine kaɗan daga cikin aiki na ita wannan ƙoda. Kuma Ubangiji ya sanya ta guda biyu a jikinka. Za ka samu wani tunda Ubangiji ya halicce shi ma da ƙoda ɗaya yake amfani har kuma ya zuwa ya mutu. Wani kuma za ka same shi ɗayar tana bacci, in ta shekara kamar 10 ko 20, musamman in ta fara haɗuwa da cututtuka, takan tashi ɗaya ta mata sigina domin ta tashi ta ci gaba da yin amfaninta. To wannan shine bayanin amfanin ƙoda a taƙaice. To abubuwan da suke haifarwa da ƙoda matsala suna da yawa. Na farko dai ana samun abin da ake kira da tumor, wato tsirowar wani ƙarin nama sakamakon gurɓacewar wasu ƙoramu guda biyu. Na farko akwai adrenal gland, algudatul kazari, wadda wannan ƙorama tana saman ƙodar a kankin kanta, tana gurɓacewa ko ta samu rashin lafiya sakamakon shigar ƙwayoyin bacteria infection. To daga nan sai zamana cewa wannan ƙorama ba ta da ruwa a cikinta, daga nan sai mutum ya samu cewa wani tsiro ya fito masa a cikin ƙoda. Abu na biyu, akwai abin da ake kira algudatul darƙiya, wato thyroid gland.
Ƙorama ce wadda take wuyan mutum, na ga samun cewa ruwan cikinta ya ƙare ko kuma yana yin ƙaranci, to shi ma yana haifar da wannan matsala ta fitowar wannan tumor, sai ya zo ya toshe wasu ƙofofi da kuma wasu jijiyoyi da suke cikin wannan ƙoda. Daga nan sai zama cewa ba ta iya aikin ta yadda ya kamata. Sannan kuma ana samun tsurowar kitse a cikin wannan ƙoda. Shi ma idan aka samu wannan tsurowar kitse, yana haifar da wannan cuta ta nephritis, wato ciwon ƙoda. Abu na uku kuma, ana samun kidney stone. Amma ta yaya ake samun wannan kidney stone ɗin? To abinda muka kasa ganewa fa, shi ba wai dutse ne irin na tsakuwa kamar wanda ake yi na ɓangaren appendix ba, a'a, mostly ana shan shi a cikin ruwa ne, sakamakon shan ruwa mara kyau wanda ke ɗauke da ƙura a ciki, ko kuma shi a ɓangaren abubuwan da ƙura ta hau kansu irin su awara, su kilishi haka da kuma sauran su tsire haka. To a haka a haka ne idan irin wannan abubuwan suka taru gabaki ɗaya, kuma ƙoda ta zuƙi ruwan da yake jikinka wanda za ta yi amfani da shi wurin daidaita ruwanka. To akwai abin da muke kira da nephron. Wannan nephron rariya ce a cikin ƙoda wadda take tace dukkan wani abu da zai fita, kamar filter ce Ubangiji ya sanya mata take fitar ɗin abubuwa. To idan ko wannan ƙurar ta zo gurin, wani sa'in ba ta iya tace ta. To daga nan ne suke taruwa sai su haifar da shi wannan abin da ake kira da kidney stone. To daga nan sai ya fito maka a cikin ƙoda, ya dinga sa maka rashin lafiya da zazzaɓi da kasala da ciwon baya da kuma ciwon kai da kuma kasa bacci a wani lokacin. Daga nan sai ka tsinci kanka tsamo-tsamo a cikin wannan matsala ta ciwon ƙoda. To waɗannan su ne abubuwa a taƙaice waɗanda suke haifar da ita wannan matsala ta ciwon ƙoda. Alamomi da mutum kuma zai iya ji shine kasa yin fitsari. Na biyu kuma ya ga in ma yana yin fitsarin amma fitsarin fari fat haka. Sannan bushewar jiki da bushewar leɓe da kuma kasa bacci. To wannan shine alamomin da mutum zai iya noticing ɗin cewa yana ɗauke da wannan ciwo na ƙoda ko kuma yana nuna masa alamu. Hanyoyin da mutum zai bi na kariya shine yawaita yin amfani da ruwa kuma mai kyau, yawan shan sa a kowane lokaci yana taimakawa mutum ya samu kariya ga wannan ciwo. Sannan kuma kiyaye abubuwan ci da kuma ka tabbatar da cewa dukkanin abin da zaka ci ka ringa cin abu wanda ke ɗauke da tsafta, ruwa ne, abinci ne. To sannan taimako kuma na ɓangaren abin da muke kira da addanas, wato ɓangaren medicine, magani. Idan mutum ya kamu da wannan cuta ta ɓangaren ciwon ƙoda, musamman ɓangaren kidney stone ne, to ana yin amfani da kankana, ana yin blender ɗin kankana tare da ƙwallonta. Sannan kuma za a samu lemon tsami kamar guda uku, sai a matse a ciki, sannan sai a haɗa, sai a tace, sai mutum ya ringa shan wannan ruwa so uku a rana. Ya sha kofi ɗaya da safe, ya sha kofi ɗaya da rana, ya sha kofi ɗaya da daddare, washe gari ma ya haka. To sai ya yi ta yin hakan a tsawon sati ɗaya. To insha Allahu in dai ɓangaren matsalar kidney stone ne, to in Allah da yana farfasa wannan matsalar, wannan duwatsun da suke cikin ƙoda. Sannan kuma in matsalar ɓangaren ciwo ne na ƙodar, to ana yin amfani da hulba ita kaɗai, amma ba garinta ba, ƙura-ƙura in ana dafawa. In aka dafa ta dahu sosai, to sai a tace, sai a zuba zuma rabin kofi a cikin ruwan, sai a samu mazubi mai kyau a zuba, sai a ringa yin amfani da cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. To yana taimakawa masu ɗauke da wannan ciwo na nephritis, wato ciwon ƙoda. To wannan shine bayani insha Allahu da za mu iya game da wannan ƙoda, wadda kuma tana daga cikin major organs wanda idan ba su da lafiya ko babu su, to mutum fa ba zai iya rayuwa ba. Sannan kuma in ta samu matsala, duk ko canja ma ita za ka yi, aƙalla sai ka sa naira miliyan 12 zuwa 13 in ka samu wanda ma zai iya baka tashi kyauta ko kuma ma ka siya. Wannan aikin ne kawai ya kai wannan abu naka, sai mutum insha Allah ya kiyaye gurin abubuwan da zai ringa yin amfani da su. Sannan kuma tsokaci da za mu yi, saboda mun samu tambayoyi a Kan wannan cuta ta ɓangaren COVID-19, wato coronavirus, akan cewa mutum yana iya ɗaukar ta ta ɓangaren saduwa, wato mace za ta iya sa mijinta ko kuma miji yana iya sa matarsa. To a gaskiyar al'amari, a dai mu irin tamu fahimtar da kuma irin ɗan binciken da muka ɗan gabatar, wata wannan cuta, kamar yadda dama masana suka yi bayani akan ta, ba ta iya yaɗuwa ta ɓangaren saduwa, ko kuma ma idan an sadu an samu wani rabo, wannan rabon da aka samu, wato na ɗa ko ‘ya, a haife ta da wannan ƙwayar cuta, saboda ba ta ɗaya daga cikin ƙwayoyin cuta wanda suke bin jinin jikin mutum. To wannan shine tsokacin da za mu yi insha Allahu game da wannan matsala ta ciwon ƙoda da kuma tsokaci da muka yi game da shi wannan ciwon ƙoda. Don haka dukkanin wani mai buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, to insha Allahu zai iya neman mu a lambar waya kamar haka: 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.